الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تجيد الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء. أما بعد أنقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة
Yau muna 11 ga watan Rabi'un al'awwal, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 26 ga watan tara shekara 2023, a wannan masallaci na ɗan Fodiyo a wannan unguwa ta Sunusi cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da darasi cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi li Da'watil Mursalin wa Aqibati Zalika, wato uslubi na mujrimai masu fada da addini da fito na fito da annabawa, da ƙarshe yadda take ƙarewa tsakanin annabawan da su wanda suka yi fada da su. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya samu kyakkyawan ƙarshe. Wani ɗaya daga cikin wanda ya yi mu'asara zamani da Malam Abubakar Gumi yana nan dare har yanzu, Allah ya ƙyale shi. Na faɗa ma 'yan uwa na ce akwai hikima ta Allah wajen Allah ya tsawaita rayuwar shi ya kashe shi. Kuna ganewa? Allah idan ya aiko annabawa yana iya ɗaukar annabin sai ya bar waɗanda suke rigima da annabin, ba don komai ba don ya nuna masa cewa asalin saƙon dama ba na annabawan ba ne, akwai mai saƙon. An lura? Wadaka ya ɓata lokacinsa ya yi faɗa da sunna iya yadda zai iya yi, ƙarfin shi yana ƙarewa. Sannan yanzu wasu matasa suna tasowa a sahar sunna, ba kuma lokacin da zai iya kara abin da ake kawo yanzu. Ka gani? To wannan yana daga ciki. To muna roƙon Allah ta'ala ya sami kyakkyawan ƙarshe ne. To malam ya faɗa ɓangare na uku wanda za mu shiga, su ne almunafiquna, munafikai. Allah ya raba mu da munafunci. A masu sauraron karatu ba su manta ba, mun ce a malam ya kawo cewa asnafu na mujrimai ɓangare guda uku ne. Akwai mushrikai tsantsa wanda ba su da alaƙa da addinin sama, duk kuma wani mai bauta mu wani abu wanda bai da alaƙa da littafin da Allah ya saukar daga sama, to ya shiga cikinsu. Sana akwai kafiran ahalul kitabi wanda suka ƙunshi Yahuda da Nasara. To na ukun su dama su ne munafikai, waɗanda ba sa nan ba sa can. To duk inda kaga addinin Musulunci yana wahala a duniya, to waɗannan ɓangarorin guda uku su suka haɗu suke wahalar da addinin na Musulunci. Wayannan su ne ɓangarorin guda uku. To malam ya gama faɗan na farko da na biyun, ya yi magana doguwa akan su mushrikai ɗin, ya yi magana akan kafiran Ahlul kitabi wanda suka ƙunshi Yahudu da kuma ainihin wato Nasara. To yanzu abin da zai yi magana a kansu su ne salisan na uku, su ne almunafiquna, munafikai. Allah ya raba mu da munafunci. Wa'annan munafikan shine malam yake cewa wa hum a'da'ur rusuli, su ne maƙiya manzanni, almustatiruna, waɗanda suke ɓoyewa ba sa fitowa fili, wa khusumihim wa khusumuhum alkhafiyuna, kuma su ne abokan husumar su na ainihin wato ɓoye, munafikai kenan. Wa jindu Iblis, su ne rinduna ta Iblis, almukhlisuna, kuma masu ikhlasi gare shi, ma'ana saboda shi suke yin abu tsantsa, su ainihin wato munafikai kenan. Malam ya ce fa mabtuliya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Eh mana.
Kamar kalmar ikhlasi take nufi? Tsantsanta abu. Ba Allah ya ce tan min baina farsin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibina ba? Eh, to su ne wa junud iblis al-mukhlisuna, su ne rundunar iblis tsantsa. Shine malam ya ce fa mabtuliya rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi baliyatin, ba a taɓa jarraba manzon Allah da musiba ba a azamu min baliyatihi, irin yadda Allah ya jarraba annabi da munafikai. Shi yasa kullum idan kana da'awa ka gane gwargwadon yadda take faɗaɗa, to gwargwadon kuma ƙalubalen da zaka dinga karɓa, gwargwadon kuma tahaddin da zai dinga zuwa maka. Mun riga mun san irin rayuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yi a garin Makka, da yadda ya sha wahala, da yadda aka yi ta masa ɗan kira da ba'a da tsokana, da yadda aka azabtar da wasu daga cikin sahabbai a shekara 13 da aka yi, da yadda daga ƙarshe aka ji aka yi mitin a Darun Nadawa, aka ce abin da ya kamata a yi kawai shine ma a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ta'ala ya tsallakar da annabi, ya baro Makka ya dawo Madina yin hijira. To za ka ɗauka cewa tun da ya tsallake mu waccan jarabawar, ya kamata daga nan komai ya wuce. Yana zuwa sai ya samu jawi na Madina, wanda shi kuma ya sha bamban da na Makka, ya fi kuma na Makkan matsala, domin ya samu nau'in mutane, akwai Banu Ƙainuka, akwai Banu Nadir, akwai Banu Ƙuraiza, waɗannan Yahudawa ne. To su kuma waɗannan mutanen da ya tarar, ulaika hum sharrul bariya. Ga su da karatu, amma karatun ba na aiki ba ne. Sannan a Madina ne munafunci ya fara. Shi yasa na sha faɗa nake cewa madda ta nifaƙa a Ƙur'ani da Allah subhanahu wata'ala ya ambace ta, in ka bi ta ka zagaye kaf kusan guri sau 35, duk inda kaga Allah ya ambaci kalmar munafunci a Ƙur'ani, to a Madina ne, ba a Makka ba, sai a guri ɗaya kawai, shine cikin Suratul Ankabuti. To kowa ya riga ya sani cewa maƙiyin da zai yi gaba da kai ya fito da gabar fili, to ya riga ya hutar da kai, yana da sauƙi. Amma wanda zai zo ya raɓe ka ya nuna maka shi masoyi ne kuma maƙiyi ne, wallahi malam ya fi matsala. To wayannan shi yasa kuka ji malam ya ce Allah bai jarrabi al'umma ko manzon Allah da musiba wacce take mafi girma ba irin yadda Allah ya jarrabi manzon Allah da munafukai. Sai yake cewa wala wuduhu bidahiyatin, ba a musibantar da al'umma da wata musiba ba a adama min dahiyatihim, irin musibar munafikai. Wadalika, wannan ya faru, annahum, su munafikai, ilal haqqi muntasibuna, za a ga kaman suna da intisabi zuwa ga gaskiya. Dan wani lokaci za ka samu wanda yake kan munafunci kuma shi zai zo maka da zai sifa mai kyau da kuma kalamai wayanda yake masu daɗi. Wannan dalilin yasa kaji Allah ya ce wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu, in ka gansu yanayin shigar su zai baka sha'awa. Kaga mutum yayi shiga masha Allah ta addini, ga rawani ga komai, in yana maka maganganu tasma alqaulihim, zaka iya sauraron maganganunsa saboda daɗinsa, ka annahum khushubun musannada, amma bai da amfani, kai ka ɗauki wani katako ne ko itace da aka jingine. Sannan idan ka zo ya hasabuna kulla sayhatin alaihim, duk lokacin da za ka yi magana ko bata shafe su ba, ɗauka suke cewa da su kake. Da haka Allah sai ce humul adu. To su ɗin dai da ka gansu da wannan shigar, Allah ya ce su ne makiya Allah kuma. Sai ya ce fa hadarhum, ku yi taka tsantsan da su, qatalahumullahu anna yufakuna. To wannan yana daga ciki. Wal nusratihi wa muwalatihi muzhiruna, sannan wajen taimakon gaskiya din da mintan gaskiya din za su nuna maka suna bayyana haka. Wa hum fil haqiqati a'da'uhu al'alad, kuma a cikin haƙiƙa su ne maƙiya gaskiya kangararru. Falillahi kam min ma'aqilin lil Islami qad haddamuhu, Abun mamaki ya tabbata ga Allah, nawa ne abin da yake wanda ya kamata a ce an kiyaye shi a cikin musulunci suka rusa wannan abun, ko mutumin da yake ana ganin yana da cikakken hankali. Wa kam min muhsinin lahu qad qala'u asasahu wa kharrabuhu. So nawa ne gurin da ake ganin nan ne inda ya kamata a samu kariya, suka zo suka tumbuke asasin gurin kuma suka rusa shi. Wa kam min ilmin lahu min alamin min ilmin lahu qad tamasuhu. So nawa ne abin da ake gani wannan yana da alaka da ilimi, amma suka zo suka shafa wannan gurin. Wa kam min luwa'in lahu marfu'in qad wada'uhu. Tuta nawa ce da ake ganin cewa tana ɗauke, suka zo suka kaskantar da ita suka sauke ta. Fala yazalu islamu, da haka musulunci bai gushe ba, wa ahluhu, da mutane musuluncin, minhum, daga waɗannan mutanen, fi mihnatin wa baliyatin, wallahi yana cikin jarrabawa da musiba. Wala yazalu yatruquhu, bai gushe ba kuma yana bujirowa musulunci, min shubahihim, daga shubuharsu, sariyatun ba'da sariya, rindina bayan rindina daga shubuhar munafikai bata gushe ba tana bujirowa addinin musulunci. Wa yas'umuna annahum bidhalika muslihuna, sannan tare da haka in kai magana za su ce maka gyara kuma suke yi. Faɗa min wani mai ɓanna ne ka sani dai taɓa da ko ɓanna ya yadda maka cewa ɓanna yake yi? Waye shi? To duk wayannan da aka zo aka kawo wata muguwar aƙida da za ta ruguza addinin musulunci, yan Shi'a sun je sun ɗauko Ahlul Baiti sun tasa gaba. Kaga mutum masha Allahu da rawani da shiga ta alamar kamala, tunda su kusan duk wanda yake wannan ɗaifa an sa cewa ka dinga yin wannan rawanin, kuma sai ya zamanto suna da rawani da suka keɓanta da shi, da kaga mutum ko tambaya babu ka san cewa wannan ɗan Shi'a ne. Aƙidu miyagu wanda suke sun ci karo da addinin musulunci, sannan tare da haka sai su nuna maka su ne masoya annabi da Ahlul Baiti lamba ta ɗaya, kuma haka suke. Ko littattafan su ka bi da gaske za ka gane cewa ba Ahlul Baiti ba su. Wannan shine abin da ke tafiya. Sau nawa ne yanzu ranar nan ina raddi akan aqidar ƴan ƙalaƙatu, wasu wani yana rubuta cewa wai ƙur'anin ake makaza. Na ce kai saboda sakare ne baka gane bambanci tsakanin fahimtar ku akan ƙur'ani ba da ƙur'anin. Na ce ku daban, ƙur'ani daban. To sai mutum yanzu ɗan ƙalaƙato ɗan tatsi ne sai ɗauko wata muguwar fahimta, sanda kake ƙoƙarin raddin ɓannan sai nuna mutane shine masoyin ƙur'ani. Kai yanzu da kake raddi akan ɓannan shi, kai maƙiyin wa? Maƙiyin ƙur'ani ne. Haka suke. Haka ma masu ƙarya san annabi, sanda kake ƙoƙarin raddin muguwar ɓannarsu sai su yi ƙoƙarin nuna wa duniya san annabi suke yi. Yanzu ba ɓannarsu kake raddi ba, yanzu kana raddi ne gawa ga annabi, saboda ba ka ƙin annabi ne. To duka wannan fa da sunan gyara suke. Shi yasa ka ga munafikan ma Allah sai da ya ce wa idza qila lahum aminu kama amana nasu, in an ce ku zo ku yi imani kamar yadda raguwar mutane suka yi imani, qalu anu'minu kama, sai ya za mu imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Allah sai ya ce ala innahum humus sufaha'u, su ne dai wawayen. Sannan wa idza qila lahum la tusidu fil ardi, in an ce kada ku yi banna a doran ƙasa, qalu inna ma nahnu, sai ce ai gyara suke. Ka duba baka gani, Allah sai ce ala innahum humul mufsiduna, wallahi su din dai su ne mabannata, walakin la yash'urun, amma ba su san cewa banna suke yi ba. Da haka duk wani wanda zai zo ya yaɗa bid'a a doron ƙasa, billahi allazi la ilaha illa huwa, mabannaci ne, amma kuma zai yi da'awa cewa me gyara yake. Ala innahum humul mufsidun. Kuma in ka koma cikin tafsirin Fathul Qadir na Imam Shawkani ya kawo maganan hadda khawarij suna daga cikin wa'inda ala innahum humul mufsiduna, banna suke yadawa, amma walakin la yash'urun. To ra'asu malihim, kololuwar dukiyarsu shine al-khadi'atu wal makar, yaudara da makirci. Wa bida'atuhum, kayan hajar siyarwarsu ita ce al-kadhib wal khatru, wato ƙarya da kuma ita wata yaudara ta wata hanyar daban.
Gashi nan ya ce al-khatru shabihun bil ghadri wal khadi'a, abu ne da ya kama da ainihin wato yaudara da ha'inci. Wa huwa wakila aka ce huwa al-khadi'atu bi ainiha, ita ce tsantsar yaudara. Wa hasbuhum, ya ishe su, fi zannihim, a cikin zatansu, annal fariqaini, lallai ɓangare guda biyu, anhum, daga cikin su, raduna wa hum bainahum a a a a a a a aminun a amanun ko aminun. Annal fariqaini anhum raduna wa hum bainahum aminuna, wani ɓangare a cikin su su taimaka sun yadda, sannan a tsakanin su taimaka sun yi imani. Allah ya ce yukhadi'una Allah wallazina amanu, za su yaudari Allah sannan za su yaudari waɗanda suka yi imani, amma wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba sa yaudara kowa, wa ma yash'uruna, ba san cewa yaudarar kansu za ta ƙare. Ta ina ne Allah ya ce sun yaudare shi? Sau da nuna wa mutane da suka kaman suna shi ne kuma ba nashi ba ne. Wannan dalilin ne zai sa masu imani su yi mai su yadda da su. Ahaduhum, ɗaya daga cikinsu za ka gan shi kashatil a'irati, kaman akuya wacce take ainihin wato kai komo tsakanin hanyoyi guda biyu. A'ira shine mutaraddidatun bayna qit'aini la tadri ayyuhuma tatba'u, wacce take tsakanin garke guda biyu. Saboda haka bata san to yanzu wannan garken za ta bi ko wannan garken za ta yi, za ta bi. Ga musulmai ga kafirai, ya tsaya yana tawa taraddudi, shin musulunci zai yi tsantsa ko kafirci zai yi wa tsantsa? In ya ce zai yi musulunci tsantsa, kaga ya hutar da kafirai ko sun san a ina yake. In ya ce zai yi kafirci tsantsa, ya hutar da wa? Sun san inda yake. Hum waqifuna bainal jam'iyyaini, suna tsayawa tsakanin ɓangarori guda biyu. Yanzuruna, sukan dubi ayyuhum aqwa, waye yafi ƙarfi. Wala tastaqirru ma a ihda ta'ifataini, da haka ba sa tabbata tare da ɗaya ɓangaren. Fahum a ba sa tabbata tare da ɗaya ɓangaren ko na tsallake ne. Ahaduhum kal a'irati kashatil a'ira bainal ganamaini tayi aru ila hadhihi marra wa ila hadhihi marra. Da kashe sa tunda ta tsaya tsakanin garke guda biyu, ta ƙiyin nan, ta ƙiyin nan. To shi yasa wani lokaci ka ganta a nan garken, wani lokaci ka ganta a ina, a nan garken. Da haka wala tastaqirru ma ihda ta'ifatayn, ba ta tabbata tare da ɗaya ɓangarorin guda biyu. Fahum waqifuna, saboda haka suna tsayawa bainal jama'aini, tsakanin jama'a guda biyu, tsakanin wannan da wannan. Yanzuruna, sukan kalli ayyuhum aqwa wa azzu qabilan, suwaye suka fi ƙarfi, suwaye suka fi ƙarfin jama'a, sai su duba sai su ga cewa ina za su yi. Shi yasa kaga hatta su kansu munafikan, wayanda suke munafikan da gaske, da suka zo suke cewa wallahi idan aka kori wayannan to sai mun fita tare da su, kuma ba za mu yi ma kowa da'a ba. Allah ya ce a'a, ƙarya suke, wallahi ba da gaske suke ba. Da ya gama faɗar ɓangaren muhajir, ya gama faɗar ɓangaren ansar, wanda dama mun ce duniya ta kasu gida uku zuwa biyar: ɓangaren muhajir, ɓangaren ansar, sai ɓangaren wallazina taba'uhum bi isani. Idan baka ciki, yana gama sai ce alamtar ilal ladina nafaqu, baka ga waɗanda suka yi munafunci ba? Yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi, suna faɗa wa ƴan uwansa kafirai ahlul kitabin da suke rayuwa da su a Madina, suna ce masa la in ukhrijtum, wallahi in aka fitar da ku da magani daga Madina, lanukhrijanna ma'akum, wallahi tare da ku za mu bar garin nan, wala nuti'u fikum ahadan abadan, kuma wallahi akan lamarin ku kan ba za mu yadda mu kowa biyayya ba. Wa in qutiltum, in kuma aka yaƙe ku, lanansurannakum, wallahi sai mun kawo muku agaji. Allah ya ce wallahu yashhadu innahum lakadibuna, wallahi Allah yana shaida ƙarya suke. Allah ya ce la in ukhriju, wallahi in aka fitar da ku din, to la yakhrujuna ma'ahum, ba za su fita tare da su ba. Wala in qutilu, in kuma aka zo kawo muku yaƙin, la yansurunahum, kuma ba za su taimake su ba. Wala in nasaruhum, Inda gasken ma za su zo su kawo musu taimako, Allah ya ce lai wallunnal adbar thumma la yunsaru. Wallahi gudu za su taimakon da kuke tsammanin ku kansu kafiran su tsaya su yi musu, in dai munafiki ne wallahi ba zai tsaya ba. Yana daga cikin illar da munafunci yake da shi. Allah sai ya ce muzabzabina baina zalika, suna kai komo tsakanin wannan la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, ba sa tare da wa'annan, ba sa tare da wa'annan. Shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya ce wa man yudlilillahu, duk mutumin da Allah ya nuna masa hanya ikama ta ya ce ita zai bi, falan tajida lahu sabila. In wanda Allah ya nuna mai ya ce ga hanyar bata ya ce ita zai kama ya riƙe, falan tajida lahu sabila, wallahi kai baka isa ka nuna mai hanya ka ce to ga hanyar da zai bi ba, wallahi baka isa ba. To wannan shine naka zaka ga wani al'amarin lamari ne na Allah subhanahu wata'ala wajen abin da ya shafi ya bayi za su shirya su koma zuwa ga Allah. Wani ga sai kaga ga abu cikin sauƙi ya kamata ya gane, amma kayi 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 wallahi ba zai taba ganewa ba. To wannan yana daga ciki. Wannan aya an ba a manta ba tana cikin suratul nisa, ita ce aya ta 144 a cikin 143 a cikin suratul nisa'i. To kafin nan Allah madaukakin sarki sai da ya ainihin wato yi magana akan wannan, ko sai da ya gama magana akan ɓangaren Ahlul kitabi, su wayancan kafiran tsantsa wanda suke da alaka da littafin sama, tun daga ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladina nazzala ala rasulihi wal kitabil ladina anzala min qablu. Sai ya ce wa man yakfuru billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, sai ya ce faqad dalla dalalan ba'ida. Sai ya ce innal ladina kafaru, wayanda suka kafirta, innal ladina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru, kaga da munafikai ake. Thumma izdadu kufran lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Allah ba zai gafarta musu ba, sannan ba yadda za a yi aje lahira Allah ya ce musu ga hanyar shiga aljanna. Da ya gama sai ce bashiril munafiqina, a yawa munafikai bishara cewa bi anna lahum azaban alima, suna da azabawa. Alladhina yattakhiduna alkafirina awliya'a min dunil mu'minina, wanda suke kama kafare su riƙe maimakon ƴan uwansu masu imani. Allah ya ce ayabtaguna indahumul izza, in kuna neman wata izza ne a gurinsu, sai ce fa innal izzata lillahi, ku nemi izzar dama a gurin Allah take, tashi ce shi shi kadai. Sai ya ce wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi, ayan saukar muku a littafin Allah, idan kuka ji ayoyin Allah yukfaru biha yustahza'u biha, ana kafirce mata ana izgiri da ita, sai ya ce fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idan misluhum. Da ya gama sai ce inna Allaha jami'ul munafiqina, Allah sai ya tattara munafikai wal kafirina fi jahannama jami'a, da kuma kafare cikin jahannama. Su waye munafikan nan? Sune alladhina yatarabbasuna bikum. Gashi kuna tare da su, ku kuna da imani, amma kullun jiran suke zai bala'i a muku. Fa in kana lakum fatuhun min Allah, idan Allah ya kawo budi kuna riƙe da addini, qalu alam nakum ma'akum, ake ai dama ba muna tare da ku ba. Wa in kana lil kafirina nasibun, idan ku kafare ne suka samu nasara akan ku, qalu sai su ce makabaran alam nastahwiz alaikum wa namna'akum minal mu'minina, ba mu muka kawo gudunmawa ba wajen ba da liket haku kuka samu nasara. Allah sai ya ce fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyama walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Sannan ya sake maimaita ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah, munafikai suna yaudarar Allah, amma wa huwa khadi'uhum, Allah zai mayar da sakamakon yaudarar akan su. Wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Sai ce muzabzabina baina zalika la ilaha ula'i, muzabzabina ba sa tare da wa'annan, ba sa tare da wa'annan. Allah ya ce wa man yudlillahu falan tajid lahu sabila. Sannan ya sake kira ya ce ya ayyuhal ladina amanu, in dai kuna da imani, sai ce to la tattakhidul kafirina awliya min dunil mu'minina aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina. Da ya gama sai ya sake cewa innal munafiqina, Fi darkil asfali minan nari walan tajid lahum nasira. A wutar ma su ne 'yan ƙasa ƙasa, sai an loda sa a ƙasa tukunna kafin a kawo kowa a sa a sama. Ku duba ku gani, saboda illar munafunci ba da ya ce munafukai su ne a ƙasan wuta. Ku duba duk ta'addancin da su Fir'auna da su Hamana da Ƙaruna suka yi, amma wallahi sai an kawo munafukai an sa a ƙasan wutar tukunna, sannan a kawo su su a sa a sama. Allah sai ce illal ladina tabu, sai wayanda suka tuba, wa aslahu, suka gyara, wa atasamu billahi, suka yi riko da Allah, sannan wa akhlasu dinahum lillahi, suka tsarkake addinin su saboda Allah. Ku duba fa ku gani, saboda illar munafunci, sun tuba, sun gyara, sun yi riko da igiyar Allah, sun dawo sun yi ikhlasi, amma Allah da ya tashi bai ce fa ulaika humul mu'minuna ba, sai ya ce fa ulaika ma'al mu'minina. Har yanzu dai suna tare da mu'mine ne. Ba a ce musu ba fa su mu'mine ba ne ba. Idan mutum yayi aikin banna ya gane ba kyau ya tuba, me ya rage tsakaninsa da Allah? Ai shikenan, babu komai ko? Amma saboda illar munafunci da Allah ya ce illal ladina tabu wa aslahu wa atasamu billahi wa akhlasu dinahum lillahi, a ce fa ulaika humul mu'minuna ba a faɗa ba, sai Allah ya ce fa ulaika ma'al mu'minina. To wayannan dai har yanzu kan suna tare da masu imani. Allah shi yasa sai ya ce wa sawfa yu'tillahu almu'minina ajran azima. In ko sun gyara imaninsu da gaske, to Allah kan zai ba masu imani lada babba. Shi yasa Allah ya rufe ayar cewa ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Dan Allah bayi idan suka yi imani suka gode ma Allah akan ni'imar da ya musu, wace riba Allah zai ci dan yawo mutane azaba? Me zai samu? Shi yasa ya ce wa kana Allahu shakiran alima. To fahum ashaddu asnafil mujrimina khataran, su ne mafiya tsananin ɓangarorin mujrimai wajen haɗari, masu faɗa da addini. Wadalika annal jami'a, wannan ku ya faru dukkan su mushtarikuna fil kufri, sun yi musharaka wajen kafirci. Kenan munafiki kafiri ne. Kuna ganewa? Ko ka mai hukuncin musulmi ne a duniya, in an je lahira, wala ko kun sa shi a musulunci anan, an je can Allah cire shi zai. Duk kuma wanda Allah ya cire shi a can, wallahi ya ciru. Shikenan. Fil kufri, wajen kafirci, wa mu'adatin lahi wa rasulihi, da gaba da Allah da manzon Allah.
Amma malam, me hukuncin fitar da su a cikin musulunci?
A'a, abin da ya bayyana na zahiri na mutane, in ba wata kwaba mutum ne ba wacce take nuna cewa kafirci ne maganarsa. Ai su munafikai wani lokaci wanda suka kware ba ma yadda za ka yi ka gane su aka yi musu hukunci ba ai. Tunda ai Allah ya faɗi cewa wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madinati, Allah sai ya ce maradu ala nifaqi. Ba za ku gane su ba. Idan annabi da sahabbai Allah ya ce ba za ku san su ba, mu muka san su. To kai yanzu wani ya za ka gane shi yanzu? Eh, wani yana iya zuwa gina masallaci, ya gina makaranta, in ana buƙatar taimako shine sahun sahun gaba ko? Amma da makarantar da masallacin masjidun dirar ne, ya gina ne don ya raba kan mutane da shi. Tunda a wancan zamanin an samu wannan, annabi yana dawowa daga Tabuka suka gina masallaci, suka ce manzon Allah ya zo ya buɗe masallacin. Ka duba ka gani fa, saboda iya makirci ba. Santa ce aka kirkire ta, kuma manufar kirkirar ta ana so a yi fada da Allah da annabi ne. Sai kuma aka ce wanda ake so ya zo ya buɗe gurin shine manzon Allah. Yana hanya kuma da niyyar zai je gurin, Allah ya saukar wa annabi wahayi cewa kada ya ji. Saboda wallazina takazu masjidan diraran wa kufran, wanda suka riki masallaci dan cutarwa ga kafirci, wa tafariqan bainal mu'mini wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu. Ga kafirci, ga shi an riƙi gurin ya zama santa ce ta faɗa da Allah da manzon Allah. Allah kuma sai da ya ce wala yahlifunna, kuma wallahi da zaka tambaye za su yi musu in aradna illa ba abin da muke nufi. Sai Allah ya ce wallahu yashhadu innahum, Allah yana shaida ƙarya suke, maƙaryata ne. To wancan lokacin fa ana yin me?
Wahayi. Mu yanzu ba ruwanmu, wanda duk ya bayyana da wani abu wanda ya saba ma shari'a, mu mai hukunci gwargwadon yadda ya saba shari'a. Wanda bai bayyana ba, in an je gaban Allah, Allah ya hukunci. Shikenan kawai, ko kuwa? To shine sai malam yake cewa wa zadal munafiquna, munafikai sun ƙara alaihim akan kafirai da mushrikai, bil kadhibi, ta hanyar ƙarya, wal makari, da makirci, wal khadi'a, da yaudara, wal ittila'i ala auratil muslimin, da kuma bincike akan sirrin al'ummar, akan al'auran musulmi, wa asrarihim, da kuma asiransu. Walihada, saboda wannan ne, hasarahumullahu, hasarallahu adawata fihim, Allah ya taƙaita ƙiyayya a kansu, aka yi alhasru da wannan jimla ta ismiya, aka ce humul adu. Wannan jimlan ta humul adu, kai ka rantse da Allah cewa musulunci bai da wasu makiya in ba su ba, saboda mai su ƙiyayyar su sun ƙi fito da fili don a gane da wa ake rigima ne. Shi yasa Allah da ya tashi sai ya ce humul adu. To wa'annan kai ka ce kaman su kaɗai ne maƙiyan da musulunci bai da kamar su. To fa hadaran, ku yi taka tsantsan da su, ku ba hankali. Wannan shine. Lakin al-hasra huna, malam ya ce sai dai kalman hasru da aka kawo a nan, takaicewa, ghayra murad, ba ana nufin su kaɗai ba ne makiya addini. La'anna Allah azza wa jalla, domin Allah asbata al-adawata, Allah ya tabbatar da kiyayya, li ghairihim, ga wasunsu, min al-mushrikin, mushrikai, wa ba'd ahli al-kitabi, da wasu ahli al-kitabi, kama fi qawlihi ta'ala: latajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku. Wallahi zaka samu mafi tsananin mutane wajen gaba da addini da waɗanda suke masu imani ne, su ne yahudu sai mushrikai. Kenan kaga cin humul adu ba alhasru ake ba, a'a, dan a nuna maka hadarin su, kai ka ce musulunci bai da wasu makiya sai su, shi yasa aka kawo haka. Amma banda su akwai makiya din. Shi yasa can da ya ce wa annabi: wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi, sai ya ce wa akharina, akwai wasu makiyan da ku ba ku san su ba, amma Allah ya yi, Allah ya san da su. Wa innamal maqsud, abin da ake nufi a nan, isbatul awlawiyya, tabbatar da abin da yafi dacewa, lahum, gare su, fi hadal wasfi, a wannan sifa. Sifatul munafiqina nashi da ya rubuta a shafi na 4, wanda bugun Beirut suka buga, al-Maktabatul Islami, shekara 1399, biktisarin wa tasarru, ga maganar da yake cewa rahimahullahu fi qawlihi ta'ala humul adu fahadarhum. Sai ya ce wa mislu hadha al-lafzi, kwatankwacin irin wannan lafazin da za a kawo jumla ismiya, ya ce yaqtadi al-hasra, yana hukunta taƙaita abu. Mun san al-hasr wal qasr yana daga ciki akwai innama, ai la aduwa, kaman ba makiya, illa hum, sai su. Walakin lam yurid huna hasr al-adawati fihim, sai dai Allah bai nufin takaita adawa ba akan su ce kada su kaɗai ne makiya musulunci. Wa annahum la aduwa lil muslimina siwahum, cewa ba wani maki ga musulmi sai su. Bal hada min isbatil awlawiyya wal ahqiyya, wannan wajen tabbatar da abin da yafi cancanta ne, lahum, gare su, fi hadal wasfi, a wannan sifa. Wa annahu la yutawahhamu, mutum ba zai samu dimuwa ba, bintisabihim, da jingina wasu, ilal muslimina, zuwa ga musulmi, zahiran, a bayyane, wa muwalatihim lahum, da kuma jibintar musulmin da suka yi, wa mukhalatatihim iyahum, da kuma cakuɗa da musulmi da suka yi, annahum laysu bi a'da'ihim. Allah ya kawo wannan ne dan a faɗa maka ko ka gansu a cikin ku, kakka taɓa yaudaruwa ka ɗauka cewa wai ba za su cutar da addini ba. Kada ka yi haka. Saboda mai daga cikin sifarsu ya ƙuluna bi afwahihim ma laysa, za su faɗa maka abu a bakinsu wanda ba shi ba ne a zuciyarsu. Yawa ‘yan ɗariƙa suna da aƙidar ɓoye asararuku. Mutum zai zo ya ɗauko maganan shari'a ya ta yi yawa a gefe, kuma zo ya ce a wannan abin ƙarya ne, ba su da alaƙa da shi, kuma ƙarya ne suna da alaƙa da shi. ‘Yan shi'a suna da taƙiyya su ma, mutum ya faɗa maka abu a baki wanda ba shi ba ne a zuciya, ka gani? To fa inna darara a bal Hum ahaqqu bil adawati, su suka fi cancanta da gaba, min bainihim ko min bayanihim fi dari mimman a ba min bayanihim ba ne. A kudai tsaya tukunna a duba larabcin da kyau. Kun san ana abin nan to fasara za ta canza ne. Mimman bayanahum fi dari ne. Bayanahum. Eh? Akan wanda suka yi nisa ba ku da alaka da su ta gidaje, tunda su suna kusa da ku ai. Anya an gane kuwa? Eh, su suna kusa da ku ta gidaje, tunda akwai baina wanda yake tsakani, akwai baina wanda yake na nisa ne. An gane? Wa nasbil lahumul adawa, da kuma kafa gaba, sannan wa wajaharahum biha, da kuma bayyana su da ainihin wato ita ƙiyayya din. Fa inna darara ha'ula'il mukhalitina, cakuduwar wa'annan wa'anda ake abokantaka da su, ake cakuduwa da su, cutarwar su, lahumul mu'ashirina lahum. Fa inna darara ha'ula'il mukhalitina lahum, al mu'ashirina lahum, wa'anda ake mu'ashara zamantakewa da su, ba wa ashiruhunna bil ma'ruf wa hum fil batin ala khilafi dinihim, amma a ɓoye a zuciyarsu suna kan saɓanin addinin da ku kuke mu'amala da su saboda shi. Ashaddu alaihim, ya fi tsanani ga al'ummar musulmi, min darari, akan cutar man jaharahum bil adawa, wanda ya bayyana wa musulmin adawa, wa alzama wa adwama, sannan ya fi zama mafi lizimtuwa, mafi dawwama. Li'anna al-harba, domin yaƙi ma a ula'ika tare da wa'annan sa'atan aw ayyaman, wato thumma yanqadi, so mun yaƙi tare da wa'ancan kafiran, kukan iya haɗuwa a yaƙi awa ɗaya ko wasu kwanaki, thumma yanqadi, sannan yaƙin ya yanke. Wa ya aqubuhu an-nasru, kuma in kuka haɗu da kafirai tsantsa aka yi yaƙi kwana ɗaya, biyu, wasu kwanaki, Allah yakan iya taimakon ku a kansu. Shine wa yaqubuhu an-nasr wa-zafaru, daga nan sai nasara da taimakon Allah sai ya biyo ba, sai ku murƙushe su. Wa haula imahum fid diyari, to su kuma wayannan munafikan kuna tare da su a cikin gidaje, wal manazili, in kun tashi daga guri zuwa guri ma tare da su za a sauka inda za a sauka, sabahan wa masa'an, safa dawa da yamma ko yadulluna al-aduwa, su suke nuna wa maƙiyi ala auratihim, akan al'auran musulmi inda suke da matsala. Wa yatarabbasuna bihim ad-dawa'ir, su ne kuma suke jiran kullun yaya za a yi musifa ta afka wa al'ummar musulmi. Haka Allah ya ce allazina yatarabbasuna bikum ad-dawa'ir, kullun jiran suke ya za a yi bala'i ya afka muku munafikai. Wala yumkinuhum munajazatuhum, da haka zai zamanto bai yiwa al'ummar musulmi sai yanke musu hukunci kai tsaye. Dan haka Allah ya ce wa fikum sama'una lahu, a cikin ku akwai ƴan leƙen asirin wa'ancan mutanen munafikai. Fahum ahaqqu bil adawati, to su suka fi cancanta da adawa, min al mubayyin al mujahiri, akan wanda ya bayyana ya fito da abun fili. Falihada qila, saboda haka ne aka ce humul adu, wayannan su ne makiya, fa hadarhum, kuita ka tsantsan da su. La ala ma'ana annahu la aduwa lakum siwahum, ba ana nufin cewa ba ku da wani maki in ba su ba, a'a, bal ala ma'ana annahum ahaqqu bi an yakunu lahum aduwan, da haka zai lakum aduwan, da haka ana nufin cewa su suka fi cancanta su zaman muku makiya, min al-kuffar al-mujahidina, akan kafiran da suka fito daga bakko da kuke yi a fili. Wannan ya zo cikin ɗariƙul hijratayn wa babu sa'adatayn a shafi na 3, al-Qahira, al-Mataba'atu salafiyya, wanda aka buga shekara 1100 ainihin wato huɗu, a bugu na uku kai, bugu na uku a shafi na 374. To wannan malam ya kawo.
To ta'arifun nifaq, tarifi na munafunci. Asalin lafzin nifaqi, asalin lafzi na nifaqi ma'khudun min nafiqa'u, shine al-yarbu, abin da suke ce masa kuregi. Wa huwa a babu hujrihi, shine ƙofar wato shi ramin kurege din. Falyarbu, shi kurege, ya hafaru lahu hajaran, yakan wato a tona makansa gida. Sun mai suddu babahu bi turabi, sannan sai ya zo sai ya rufe ƙofar wato shiga da kuma turbaya. Ko in ya tashi yadda yake yi yanzu da yake damuna ne, sai ya samu inda yake jar ƙasa ne tana da mugun taushi, mota ma in ta shiga sai ta makale. Amma idan rani yayi, ƙasar ta bushe, tana da mugun ƙarfin da in ka sara da diga sai daga ta tsalle. To in ya tashi, wa huwa alqasa'u thumma yahfaru lahu makharajan akar. Sannan idan ya zo ya yi gida a nan, to ba guda ɗaya mafitar yake yi ba, yana iya yin gida sannan ya zo ya yi ƙofofi sama da 30 a gida ɗaya. Hatta idza baqiya min at-turabi ishratar raqiqa tarakaha, sai ya zamanto abin da ya rage na turbaya kaman wani kishir, wanda kaman dan bawo haka wanda yake mai mara kauri, tarakaha, sai ya batta, hatta la yu'rafu makanu hadha al-makhraj. Ma'ana in ya zo akwai ramin da zai yi, sai ya kusan bullowa ƙasa, to ba zai buɗe ramin ba sai ƙasar ta yi filili da in an abin nan da ya bige shi sai ya fice kawai. Kuma sai ya ramukan da yawa yawa. To ko da kun ga alaman nan gurin ga gidansa, kun gani, kun ga alaman ciyu can zai fito, tiyu ta can zai fito, kuma ku 10 ne kuke farauta, sai ya ce wane tare can, wane tare can, sai an tattare. To akwai kuma ragowar wajen guda 20 safiya da ba kusan ta ina ma suke ba. Sai ya zaɓi guda ɗaya ta can, sai ya bugai, sai ya fice kawai, sai ya baku a tsaye ana ta duba-dubi. Kuma in ya ga dama yana iya zagayowa ya sake dawowa, ya samu ta wani gurin ya sake faɗawa ya shige. A lokacin da kuke tsammanin to muna ganin dai ya fice, to kuma ya sake dawowa, ya baku a tsaye ana na ana ta duba-dubi, ina yake, ina yake, ina yake. Haka yake. Da haka ha hadal makharaj wa yusamma, ana ce masa annafiqa'u. Fa idza utiya min qibali alqasaha, a sai zamanto in an zo da shi ta wannan ɓangaren ko ada, faduriban nafiqa'u bi ra'sihi wala bil firari. Da an yi sukuwa aka riga aka daki wannan gurin da kansa, to daga nan sai ya san yadda zai faki ya gudu. Wa kadhalika almunafiqu, haka nan munafiki yake, yudhiru khilafa ma yubtinu, zai ɓoye maka sabanin abin da yayi mai. Wa ala hada, akan wannan ne aktsaru ahlil lugha, mafi yawancin malaman lugha suke cewa asalin kalman tana da alaka yadda wannan ba a gane kansa, to shi ma munafiki ba a gane ba a gane ainihin wato kansa. Wannan ya zo cikin wato Ibn Faris, Mu'jam Maqayisul Lugha, a mujalladi na 5, shafi na 455, da kuma Ibn Qayyim, Tariqul Hijratain wa Babus Sa'adataini, a shafi na 378. Wannan yana ciki. To shi yasa malaman musulunci sun yarda cewa ba a fara munafunci ba sai a Madina. Kuma asalin fa munafiki fa shine mutumin da zai nuna muku shi musulmi ne a zahiri, amma a zuciya kafiri ne. Wanda wannan ta'arifin shine malamai suke ce masa zindiki. Zindiki, mutumin da zahirinsa zai nuna muku shi musulmi ne, amma a zuci kafiri ne. Wannan shine munafunci. Amma Bahaushe in ya ce wani munafiki ne, to yana nufin wanda ya ɗauki tsegumansa ya je ya kai ma wani, ko kuwa? A munafunci babba shine wanda zai zo Ya nuna cewa shi musulmi ne a zuciyarsa kuma kafiri ne.